Jamhuriyar Nijar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun sanya hannun yarjejeniyar tsaro da kasuwanci. To fa, turƙashi ma iya cewa ƙarshen Faransa da 'yan ta'adda tare da ƙasashen Turawa da ma makwabtan ƙasashe masu shirya makirci a Jamhuriyar Nijar ɗin ya zo ƙarshe. To masu sauraro, wasu rahotanni da ɗumi su da suke iske mu, alaƙar Jamhuriyar Nijar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran na sake ƙarfafa, kamar yadda za ku ji a cikin wani bayanai da muka tsakuro kan halin da ake ciki a yanzu haka. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya ƙara tabbatar da zaman lafiya a ƙasarmu ta Nijar. Masu sauraro, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ga dai rahotannin yadda suke. To masu sauraro, Jamhuriyar Nijar dai ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Janar Darme Abdurrahman Tchiani, tare da Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun yi wani tattaunawa inda suka sanya hannun yarjejeniyar tsaro tare da kasuwanci, inda gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta sanar da wata sabuwar yarjejeniyar haɗin gwiwa da ƙasar ta Iran domin bunƙasa harkokin tsaro da masana'antu. Rahotanni sun nuna cewa yarjejeniyar ta ƙunshi haɗin gwiwar soja tare da horaswa da kuma yiwuwar kafa masana'antar ƙera motocin yaƙi da kayan aikin tsaro a Jamhuriyar Nijar. A yayin wani taro da hukumomin tsaron ƙasashen biyu suka gudanar a birnin Yamai, an sanya hannu kan wata yarjejeniya domin ƙarfafa musayar bayanan tsaro da kuma yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Masu sharhi na ganin cewa wannan haɗin gwiwar zai taimaka wajen ƙarfafa masana'antu da haɓaka sababbin kayan aikin tsaro na cikin gida, musamman yayin da Jamhuriyar Nijar ke ƙoƙarin faɗaɗa dangantakarta da ƙasashen duniya bayan sauye-sauyen siyasar da suka faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wasu rahotanni sun kuma nuna cewa ƙasashen biyu na duba hanyoyin bunƙasa fasahohin tattalin arziki da tsaro domin rage dogaro da ƙasashen yamma. Wannan dai shine bayanai da suke fita. To masu sauraro, nazari akan wannan al'amura da suke kaiwa suke komowa, duba ga irin yadda ƙasashen biyu suka haɗu guri guda domin tattaunawa da kuma sanya hannu, musamman ma akan haɗin gwiwar soji, wanda wannan haɗin gwiwar sojoji za ta ba da gudunmawa wajen kawo ƙarshen ta'addanci da kuma shirin shiririta da ake shirya wa Jamhuriyar Nijar, wanda ƙasar Faransa tare da ƙasashen maƙwabta, kamar yadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya yake bayyanawa, yake zargi, wanda zargin nasa ya tabbata, suke zagon ƙasa ga Jamhuriyar Nijar ɗin domin ganin an shirya dukkan wani makirci ga Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda kullum dai muna ganin irin fafutuka da ake yi domin yaƙi da ta'addanci, wanda ba iya ƙasar Faransa ke wannan shiri ba, akwai haɗin gwiwa da take yi tsakaninta da ƙasashen Afirka wanda suke da makwabtaka da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. To tabbas wannan haɗin gwiwar soji tsakanin ƙasar Iran ɗin da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin za ta ba da gudunmawa sarai domin kawo ƙarshen Faransa da kuma Turawan mulkin mallaka baki ɗaya da ma karnukan farautar Turawan mulkin mallakan da ke Afirka. A ɓangare guda kuma akwai batun horaswa, wanda shi ma dai ake sa rai sojojin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin za su horas da sojojin Jamhuriyar Nijar ɗin, inda za a ƙara samun alaƙa ta dabarun yaƙi, alaƙa ta dabarun Harbi, alaƙa ta dabarun sanin makamar aiki. Wannan al'amari ne dai da al'umma ma iya cewa Allah ya tabbatar da shi, domin idan aka samu horaswa ta musamman daga ɓangaren sojojin Iran, sojoji ne dai wanda mun san irin fafutuka da kuma ba ta kashi da suke yi tsakaninsu da sojojin ƙasar Amurka da ma kuma sojojin duniya, wanda sojojin Jamhuriyar Musulunci na Iran ɗin, kamar yadda muka sani dai, sojoji ne wanda suka tsaya tsayin daka domin kare ƙasarsu da kuma kare ma'adanai na ƙasarsu. Kamar yadda dai su ma sojojin Jamhuriyar Nijar ɗin mun san su gwaraza ne masu ƙarfi da kuma tsayawa tsayin daka domin kare arzikin Jamhuriyar Nijar da kuma haɓaka tattalin arzikin Jamhuriyar Nijar da kuma kawo ƙarshen ta'addanci a Jamhuriyar Nijar. Wannan haɗuwa za ta haifar da ɗa mai ido, wannan haɗuwa za ta haifar da dukkan abubuwa da ake so a ce sojoji sun kasance, tare da yiwuwar kafa masana'antar ƙera motocin yaƙi, kamar yadda dai muka ji a rahotannin, yiwuwar kafa masana'antar ƙera kayan yaƙin, musamman ma motoci da kayan aikin tsaro a Jamhuriyar Nijar. Wannan za ta ƙara haɓaka sabon salo da sabon zamani wanda al'ummar Jamhuriyar Nijar za su iya amfana, al'umma da dama za su iya amfana da wannan al'amari da ake sa rai ake kuma fata ya kasance a Jamhuriyar Nijar ɗin. To wannan lamari ne da muke fata Allah ya tabbatar da shi, Allah ya shiga lamarin ya kuma dafa waɗannan ƙasashe bisa wannan yunƙuri da suke kan yi domin haɗin kai da kuma ƙarfafa yiwuwar alaƙar tsaro, kamar yadda dai bayanai suke tabbata, inda dai zuwa yanzu muna jira muna kasa kai, muna jira muna zuba ido, sannan kuma muna ƙara zuba idanu da kunnuwa domin ganin yadda wannan al'amari zai faru da kuma yadda batutuwan za su fito fili daga fadar shugaban ƙasar da ma kuma gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Masu sauraro, za dai mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da ke ɗauke da shi dangance da wannan alaƙa da ake shirin shiryawa tsakanin ƙasashen biyu, Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda muka sani dai, fafutuka ake ta kan yi domin yaƙi da ta'addanci. Ba abin da za mu ce sai dai hamdala da godiya ga Allah bisa wannan tafiya da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya ɗauko domin ganin ya fitar da Jamhuriyar Nijar daga halin da take, ya inganta Jamhuriyar Nijar ta zamto jamhuriya mafi ɗaukaka da kuma kyawu na tattalin arziki da kuma kyawu na ƙasan ma baki ɗaya a idanun ƙasashen Afirka da ma idanun duniya baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan dai za mu taƙaita iya haka, sai mun ji comment ɗinku, wani tsokaci dangance da wannan haɗaka ta tsaro tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Nijar. Da wannan dai za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausa TV. Sai mun.